Mam Musa, ka taɓa ganin wanda ya ga gobansa ya maido ta yau kuma ya amfana da ita? Ana cewa da na sani ƙeya ce, to akwai wanda ya yi ido huɗu da ita wannan da na sanin tashi, kuma ya zo ya gyara al'amura suka tafi daidai. Yadda al'amuran yake kuwa, wani bawan Allah ne Allah ya mashi arziki bakin gwargwado, akwai dukiya, motoci, gidaje, kamfanoni, gidajen haya, kuma da an ba da. Sai dai matsalar baya ci kuma baya bari a ci, ma'ana iyalansa ba su mori wannan dukiya ba, shi ma bai more ta ba, saboda motar da yake hawa ma wata tsohuwar mota ce kuma an bayyayinta, haka suturar sawa, haka abinci ma duk dai gashi nan dai. To wata rana sai ya tafiya zuwa wani gari, ya je ne kuma dan ya anso kuɗaɗen wasu shaguna da gidajen shi haya, dan bai dama ya sa wani tsakani ba. To hikima ta Ubangiji, cikin azumi ne, sai motar shi ta dan bashi matsala, sai ya kasance bai dawo gida da wuri ba har magariba ta kama shi wasu hanya. To kafin ya baro garin sai ya tsaya wani masallaci ya sallar magariba, ya dan hiddo ƴan roƙon ruwan shi, ya dan sha, ya dan yi manage dai ya dawo. To sai aka riƙa gayyatar mutane su shigo cikin wani ƙaton gida za a yi buɗe baki. Yana shiga sai tunda alatu ce aka shirya, abinci ne kala kala mai rai da lafiya, mutane aka ci, aka yi hani'a, aka gode ma Allah. Sannan mai gidan nan sai ya fito ya zo bakin gate ya tsaya. Duk wanda ya zo hitowa sai ya bashi envelope da kuɗi. Ah, mutumin nan sai ka ce wannan wani irin kuɗi ke gare shi, ya ce da mutane kuma ya zo yana ba su kuɗi, wannan mutumin ko bai san darajar kuɗi ba, bari ya ɗan tsaya ya ɗan bashi shawara. Shikenan mutane suka yi ta fita, suka yi ta fita, sun kusa ƙarewa, sai shi wannan mai kuɗi sai ya ga wani ya ce, ya malam ka samu ba? Sai ya ce, a na samu, ina dai son ganin ka ne. Bayan sun keɓe sai ya ce, wai kai malam, wace irin sana'a ce kake har da kake ma kuɗi wannan irin kisa? Ka zo bayan ka ci da mutane abinci kuma ka ɗauki kuɗi kana ba su haka haka kawai, ai ba a ba da kuɗi haka nan. Kuma ko da aiki ka sa mutum, ai ka matsa ka matsa ka ta bari haka ku ɗauki kuɗi ka ba mutane. Sai ce, to ni ba na sai da fari, ba na sai da baki, sai dai mi ka san Alhaji wane na gari kaza? Eh, na san shi, wannan mashahur mai kuɗin, ai ya rasu. Ya ce to matar shi da ya bari ni ke aurenta. Ya ce ka san Alhaji wane na gari kaza? Ya ce wannan mashahurin kuɗi a duk garin ba mutum mai arzikin shi. Ya ce ito matar shi da ya bari, ya ce ni ke aurenta. Wannan gidan da ka gani gidan matata ne na uku, shi ma mijinta bai daɗe da rasuwa ba da na aure ta. Yanzu mace ɗaya ta rage mana in aura, matar wani attajiri. Sai ya faɗi sunan mutumin da garin shi, ya ce shi nake jira, shi ma idan ya mutu zan je in auri matar shi, ka gani na kulla aure, sai mu zauna mu ci dukiya. Mutumin nan sai ya tsaya ya yi nazari, kullum yana ta tara dukiyar shi da cokali cokali, ashe ga wani nan yayi planning, shi so yake sa shebur ya raka kwasa ta irin wannan hidima da ake yi. Sai ya dawo gida ya tara iyalan shi da 'ya'yan shi da sauran masu yi masa hidimomi, ya dawo ya warware abubuwa suka daidaita, aka riƙa cin mai kyau, aka sha mai kyau, a yi sadaka, a yi kyauta, dukiya ta yalwata. Sai ya dawo daidai, saboda ya ce bari ya cinye, bari ya yi maganin da na sanin shi lokacin da ya mutu, wani wanda ba dangin ba uwa ba na uba ya zo ya ci dukiya ta bar shi tun yana raye ya ci. Wannan shine ƙarshen labarin. Fata na Allah ya sa mu hi ƙarfin ci da sha da sutura, Allah ya sa mu hi ƙarfin ƙoshi. Assalamu alaikum.